Kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi maza da mata, yara da manya da tsofaffi, gaba ɗayanku muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kome, Allah da ya zaɓe mu ya yi mu musulmi kuma ya sanya mu a cikin wannan al'umma mai albarka, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna godiya ga Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta yau a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai albarka mai taken zikirori da addu'o'i waɗanda ya kamata mu san su a matsayinmu na musulmi, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu da tsofaffinmu gaba ɗaya. Kowa ya iya waɗannan addu'o'i, ya iya waɗannan zikirori domin mu samu lada mai yawa, mu samu alkhairi mai yawa a wajen Allah. Mutum musulmi ana so ka rinka ambaton Allah a ko da yaushe, ki rinka ambaton Allah a kullum, a ko da yaushe. Ambaton Allah yana da alkhairi. Ambaton Allah yana raya mana zukatanmu. Ambaton Allah yana sanya zukatanmu su zama zukata masu alkhairi, zukata masu imani. Rashin ambaton Allah yana sa zukata su mutu. Rashin ambaton Allah yana sa zukata su bushe. Rashin ambaton Allah yana da matsala da yawa. Don haka mutum musulmi ka yawaita ambaton Allah. Allah yana kewa fadhkuruni azkurkum. Allah yake ya ku bayina ku ambace ni, ni ma zan ambaton ku. Bayin Allah mu yawaita ambaton Allah. In kana ambaton Allah za ka samu matsayi mai girma a wajen Allah, za ka samu alkhairi mai yawa a wajen Allah. Haka ce ma ki yawaita ambaton Allah sai ki samu matsayi babba, ki samu daraja mai girma a wajen Allah. In Allah ya so ya yarda, a yau addu'an da za mu karantawa ita ke addu'an da mutum ya kamata ya karanta a lokacin da kake zamane tare da wani ɗan uwanka, ko a asibiti ne kana likita da shi bai da lahiya, ga yanan rashin lahiya yayi tsanani, ga yanan yayi nisa. To ana so ko da a cikin wani hali mutum yake, ko da bai da lahiya, in dai lokacin sallah yayi, in dai akwai hankalin shi gare shi, yana da hankalin kansa, to sallah ba a yahe mai ba. Ya kamata ka tuna mishi ka ce wane i sallah. Ko da mutum yana kwance a asibiti, a likita clinic bai da lafiya, babanka ne, matarka ce, ƙananka ne, ɗanɗanka ne, abokinka ne, maƙwabcinka ne yana kwance bai da lafiya, mijinki ne yana kwance bai da lafiya, rashin lafiya ya yi tsanani. In dai mutum yana iya magana, in dai mutum yana da hankali akan shi, sallah Allah bai ɗauke mai ita ba, dole sai mutum ya yi sallah. In yana iyawa ya yi sallah daga tsaye, ya yi sallah daga tsaye. In baya iya sallah daga tsaye, ya yi sallah daga zamane. In baya iya sallah daga zamane, ya yi sallah daga kwance. A kowane hali mutum yake, in dai hankalin mutum yana akan mutum, Allah bai yahi ma mutum sallah ba, bai ɗauke ma mutum sallah ba, dole mutum ya yi sallah. In yana iya arwalla, ya yi arwalla. Idan baya iya arwalla, ya yi taimama. In bai iya yin taimama ma, sai an yi mishi, ku da kuke danginsa, da kuke a kusansa, ku da kuke jinyansa, ku yi mai taimama ku shafa mishi. Ya yi sallah a kowane hali. Kowane hali mutum yake a cikin shi, mutum ya yi sallah. Yau za ka ga abun tsoro, abun damuwa, sai ka ga mutane da yawa suna mutuwa daga cikin 'yan uwanmu musulmi. Kaga mutum ya zo ya mutu baya sallah, kuma yana da hankali, yana iya magana, yana iya komi, yana iya cin abinci, yana iya shan magani. Wanda suke jinyansa ba su ma kula ba, balle suke mai wane sallah. To dole ne mutum ko da bai da lahiya, sallah in lokaci yayi, in dai hankalin mutum yana akan mutum, sallan nan dole ku gaya ma dan uwanku yayi sallah, dole ku gaya ma 'yar uwan nan taku ta yi sallah. Allah bai ɗauke ma mutum sallah ba in dai mutum yana da hankalinsa, mutum yana da hankalinsa ya san abin da yake. To 'yan uwa, Addu'an da ya kamata mu yi idan muka ga wani ɗan uwanmu ran shi zai halin shi, zai barin duniya, rayuwa za ta fita. A lokacin da kaga wani ɗan uwanka yana so ya ɗauki rai, ran shi yana so ya mutu, yana so ya mutu, ga abin da ya kamata ka gai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, manzon Allah yana kewa sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illallah. Dan uwanku wanda yake so ya mutu ya bar duniya, ku gaya mishi wannan kalima la ilaha illallah, ku yi ta gayin la ilaha illallah har wannan dan uwan naku Allah ya datar da shi ya gai wannan kalima ta la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewa a wani hadithi, hadithin Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, manzon Allah yake man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda magana ta ƙarshe wadda yi a nan duniya ita ke la ilaha illallah, to wannan ya shiga aljanna, wannan na aljanna ne. Haka kuma a hadithi na Aisha radiyallahu anha tace, sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wa huwa mustanidun ilayya yaqul allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasuwa ya bar duniya, yana wannan addu'o'i. Don haka kenan in mutum zai rasuwa, dan uwanku ne ko ƴar uwarku ce, babanku ne, ma'aifinku ko ma'aifiyarku, mijinki ne ko matarka ce, dan ɗanku ne, ku dinka ce ma mutunan la ilaha illallah. An yi hatsarin mota ne, wasu ga yanar rai zai hita, rayuwa za ta fita, ku gaya musu la ilaha illallah, la ilaha illallah, har Allah ya tabbatar da su su ga wannan kalima. Allah yana kewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa'inda suka yi imani, Allah yana tabbatar da su wajen kaliman nan wadda take tabbatacciya duniya da lahira, ita ke la ilaha illallah a lokacin fitar ransu. Sai kaga mutum ya ke la ilaha illallah. Wani ba a ma ce mai yake la ilaha illallah, shi da kanshi yake cewa la ilaha illallah. Wata ba a ma ce mata wance ce la ilaha illallah, ita da kanta take gayin la ilaha illallah domin ta yi aikin la ilaha illallah. Amma wani ana cewa yake la ilaha illallah, yana ihu, yana ƙara, yana kururuwa, yana wayoshi wayoshi, yana kalamai wanda ba su kamata ba. To wannan kalima ya kamata mutum ya gai a lokacin da ya ga wani ɗan uwan shi ransa zai fita. Sai abin da ya kamata ka gai in an yi rasuwa, in ka zo ma wasu ta'aziyya, makwabcinka an yi mai rasuwa ko kuma wasu mutanen ku an yi musu rasuwa, kuna so ku je ku musu ta'aziyya, to abin da ya kamata ka gai kai da ka zo wajen ta'aziyya, kamar yadda ya zo na hadithi na Usama bin Zaid radiyallahu anhu qala arsalat ibnatu nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi inna ibnan li qubida fa'tina fa arsala yuqri'aha as-salam wa yaqul inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kenan ɗaya daga cikin ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ma rasuwa. Lokacin da aka yi rasuwa sai arsalat ibnatun nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi, ta aika zuwa gare shi take a gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗanɗanta ya rasu. A lokacin da sai manzan Allah yake a gaya mata, yuqri'aha salam, shi ma yana gaida ta yana mata sallama. Sai manzan Allah yake inna lillahi ma akhadha, manzan Allah yake na Allah ne abinda Allah ya karɓa, wa lahu ma a'ta, kuma na Allah ne abinda Allah ya ba da, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma komi Allah ya sanya mai ajalin shi. Don haka faltasbir, ku yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ku nemi ladanku a wajen Allah, ku nemi sakamakonku a wajen Allah. Yanzu kenan in ka zo ta'aziyya gidansu wa'ansu sai ka ce musu inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kana iya ka ƙara kuma a'zama Allahu ajrakum wa ahsana aza'akum wa ghafara limayyitikum. Kana iya ka ƙara haka. Haka kuma addu'an da ya kamata a yi in an zo wajen sallan gawa. In an zo wajen sallan gawa, addu'an da ya kamata a yi lokacin da mutum ya zo wajen sallan gawa, wanda ya rasu, in za ku yi mai sallah, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake haƙƙi ne wanda musulmi yake bin musulmi ɗan uwansa. In ɗan uwanka musulmi ya rasu, ka raka shi a lokacin da za a kai shi a gidansa na gaskiya, a lokacin da za a a binne shi. To in an zo za a yin sallan gawa, salatul jana'iza, to.
To za a yin kabbara guda huɗu. Kabbara ta farko, Allahu akbar, a karanta alhamdu, suratul Fatiha. Kabbara ta biyu, a yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku, a yi ma shi wanda ya rasu addu'a, mamacin, a yi mai addu'a, a roƙa mishi Allah ya gafarta mishi. Kabbara ta huɗu, a yi ma dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya addu'a, da waɗanda suke raye da waɗanda suka riga mu suka rasu duka, za a yi ma kowa da kowa addu'a. Sai liman ya sallame, shi kenan wannan wanda ya rasu a je a binne shi, a je a sanya shi a cikin kabarin shi. Na daga cikin addu'a waɗanda ake yi a lokacin da za a binne ko kuma a lokacin da ake yin sallah ta gawa, lokacin da ake ma wannan mamaci addu'a, a cikin addu'an ana iya ake: Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulah wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-janna wa a'idhuhu min adhab al-qabr wa min adhab an-nar. Wannan addu'a ake so a yi ta yi, wannan addu'a ita ake so a yi ta yi. Haka addu'an da ake yi a lokacin da aka gama binne wanda ya rasu, wani ɗan uwanku ya rasu, in aka binne shi aka ida, addu'an da ya kamata ku yi lokacin da kuka zo makabarta, makabira, kun binne wani wanda ya rasu, bayan an gama binne shi an ida, addu'an da ya kamata a yi, yanda ya zo a hadithi na Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه وقال: استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. رواه أبو داود. Usman dan Affan, Allah ya yarda da shi, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka zo aka binne wani wanda ya rasu, wani mamaci, in aka gama binne shi a cikin kabari, lokacin da aka kare komi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan wannan kabari. Manzon Allah sai ya kima mutane: istaghfiru li akhikum, ku roƙa ma dan uwanku gafaran Allah, ku nema mishi gafaran Allah. Was'alu lahu tathbita, kuma ku roƙa mishi Allah ya bashi tabbata akan ba da amsa akan tambayoyin da za a yi mai. Fa innahu al'ana yus'al, domin shi wannan dan uwan naku wanda kuka binne shi yanzu, yar uwan nan taku wanda kuka binne ta yanzu, yanzun nan tambayoyi za a yi musu a cikin kabari, yanzun nan za a yi musu tambayoyi a cikin kabari. Ku roƙa musu Allah ya ba su iko su amsa akan tambayoyin da za a yi musu, Allah ya sa su amshi amsa, su ba da amsan tambayoyin da za a yi musu. Addu'an da ake yi in za a shiga makabira, in ka zo makabarta, addu'an da ya kamata ka yi. Aisha radiyallahu anha take: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن جبريل أتاني فقال: إن ربك يأمرك أن تأتي أهل البقيعة فتستغفر لهم. قالت: قلت: كيف أقول لهم يا رسول الله؟ قال: قولي: السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Aisha, Allah yarda da ita, take, Aisha take Jibril ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: inna rabbaka ya'muruka an ta'ti. Jibril yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: Allah ya umurce ka ka je wajen makabarta ta mutanen Baqi'a ka roƙa musu gafaran Allah. Aisha take: to wace me za ka yi in an zo bakin makabarta, wace irin addu'an za a yi? Sai manzon Allah ya gaya ma Aisha sallaman da ya kamata a yi, ake: assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahu al mustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Haka kuma ya zo a hadithi na Buraida radiyallahu anhu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna idha kharaju ila al maqabir, fakana qailuhum yaqul: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. Buraida, Allah yarda da shi, yake manzan Allah ya koya mana wannan sallama wadda ya kamata mu yi a lokacin da muka zo bakin makabira za mu shiga. Kenan kafin kake shiga makabarta, ana so ka tsaya bakin ƙofa ka ce: assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya.
Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Wannan ita ke sallaman da ya kamata ka yi a lokacin da zaka shiga makabira, waɗanda suke kwance a cikin kabari, ka roƙa musu gafaran Allah, ka yi musu wannan sallama. Haka manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna mana lokaci yayi, nan zamu dakatawa. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada mu da ku duka. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ya yahe mana. Wannan tashar mu ta Africa TV 3, Allah ya mata albarka, Allah ya zamanar da ƙasashen mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzabi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzabi jure ka ce ya.